Zainab, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa, har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce, "Idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu." Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, "Wance, zo ki gwada." Aka gwada, ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada, to Saudatu, eh, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf, sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane, a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce. Tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Mata da kuka zauna a cikin gida ba kwa sana'a, ba daidai ba ne. Ku shiga cikin birnin Kano ku gani. Tun muna ɗalibai za ka je ka ga yayin da wata take yin shinkafa da wake tana siyarwa a cikin gida, ana zuwa ana ci a ƙofar gida. Haka ne ko? Wata kuma tana nan, ita kuma tuwo take yi. Matan Kano fasaha ce da su. Sai kawai sai suka je, sai kuma wata ta kirkiro, sai ta dafa tuwo da la'asar. La'asar ƙarfe 5 sai ga tukwane tukwane ana ta dafa tuwo. Ba tuwon dare ba ne. In aka gama sai a kwashe shi, sai kuma sai abu sai a ninke shi a tukunya, kuma sai a sa leda. Gari na wayewa asuba sai a fito da wannan tuwo, sai a yanyanka shi, sai zama sauran tuwo. A ɗumama miyar kuma, sai ka ga manyan alhazan birni da 'yan boko suna ta aiko da kwanuka irin na zamani na Bature. Sai ka ji mutum ya ce, "Alhaji ya aiko na ba da sauran tuwo." Na nawa? Na ₦500. Tun duniya na kwance. Yanzu sai ka ga an aiko da katuwar kula haka, sai a ce, "Hajiya, e, sauran tuwo ake so na 3,000." Wallahi akwai wadda har muka gama karatu mu dai Hajiya Sauran Tuwo muke ce mata, ban ma san sunanta ba. Hajiya Sauran Tuwo kawai, ita sauran tuwo take sayarwa. Sai ka ji ta tafi ƙauyensu, 'yar Gwarza ce, ta biya wa mutum 10 aikin hajji, tana nan a cikin gida. Wannan ana magana shekara 20 da. To mata, me yasa za ku zauna? Ki zauna hawan jini ya kama ki, ki zauna sai dai ki kwalliya, ki sa jambaki da gazal, ran da ya kare ki wulaƙanta. To kuma wannan baya nuna irin abin da yau wasu mata suke yi, ta ce saboda za ta kare mutuncin kanta bari ta zama 'yar kwangila, ita ce ma'aikata kaza wurin yallaɓaiwa na. Idan wani afifi ne, wani ba afifi ba ne. Sannan in kina sa hijabi da niƙabi ba za a baki. Zainab, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa, har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce, "Idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu." Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, "Wance, zo ki gwada." Aka gwada, ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada, to Saudatu, eh, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf, sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane, a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce. Tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Mata da kuka zauna a cikin gida ba kwa sana'a, ba daidai ba ne. Ku shiga cikin birnin Kano ku gani. Tun muna ɗalibai za ka je ka ga yayin da wata take yin shinkafa da wake tana siyarwa a cikin gida, ana zuwa ana ci a ƙofar gida. Haka ne ko? Wata kuma tana nan, ita kuma tuwo take yi.
Matan Kano fasaha ce da su. Sai kawai sai suka je, sai kuma wata ta ƙirƙiro, sai ta dafa tuwo da la'asar. La'asar ƙarfe 5 sai ga tukwane tukwane ana ta dafa tuwo. Ba tuwon dare ba ne. In aka gama sai a kwashe shi, sai kuma sai abu sai a ninke shi a tukunya, kuma sai a sa leda. Gari na wayewa asuba sai a fito da wannan tuwo, sai a yanyanka shi, sai zama sauran tuwo. A ɗumama miyar kuma, sai ka ga manyan alhazan birni da 'yan boko suna ta aiko da kwanuka irin na zamani na Bature. Sai ka ji mutum ya ce, "Alhaji ya aiko na ba da sauran tuwo." Na nawa? Na ₦500. Tun duniya na kwance. Yanzu sai ka ga an aiko da katuwar kula haka, sai a ce, "Hajiya, e, sauran tuwo ake so na 3,000." Wallahi akwai wadda har muka gama karatu mu dai Hajiya Sauran Tuwo muke ce mata, ban ma san sunanta ba. Hajiya Sauran Tuwo kawai, ita sauran tuwo take sayarwa. Sai ka ji ta tafi ƙauyensu, 'yar Gwarza ce, ta biya wa mutum 10 aikin hajji, tana nan a cikin gida. Wannan ana magana shekara 20 da. To mata, me yasa za ku zauna? Ki zauna hawan jini ya kama ki, ki zauna sai dai ki kwalliya, ki sa jambaki da gazal, ran da ya ƙare ki wulaƙanta. To kuma wannan baya nuna irin abin da yau wasu mata suke yi. Ta ce saboda za ta kare mutuncin kanta bari ta zama 'yar kwangila, ita ce ma'aikata kaza wurin yallaɓaiwa na. Idan wani afifi ne, wani ba afifi ba ne. Sannan in kina sa hijabi da niƙabi ba za a baki. Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa, har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce, "Idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu." Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, "Wance zo ki gwada." Aka gwada, ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada, to Saudatu, eh, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane, a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce, tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Mata da kuka zauna a cikin gida ba kwa sana'a, ba daidai ba ne. Ku shiga cikin birnin Kano ku gani. Tun muna ɗalibai za ka je ka ga yayin da wata take yin shinkafa da wake tana sayarwa a cikin gida, ana zuwa ana ci a ƙofar gida. Haka ne ko? Wata kuma tana nan, ita kuma tuwo take yi. Matan Kano fasaha ce da su. Sai kawai sai suka je, sai kuma wata ta ƙirƙiro, sai ta dafa tuwo da la'asar. La'asar ƙarfe 5 sai ga tukwane tukwane ana ta dafa tuwo. Ba tuwon dare ba ne. In aka gama sai a kwashe shi, sai kuma sai abu sai a ninke shi a tukunya, kuma sai a sa leda. Gari na wayewa asuba sai a fito da wannan tuwo, sai a yanyanka shi, sai zama sauran tuwo. A ɗumama miyar kuma, sai ka ga manyan alhazan birni da 'yan boko suna ta aiko da kwanuka irin na zamani na Bature. Sai ka ji mutum ya ce, "Alhaji ya aiko na ba da sauran tuwo." Na nawa? Na ₦500. Tun duniya na kwance. Yanzu sai ka ga an aiko da katuwar kula haka, sai a ce, "Hajiya, e, sauran tuwo ake so na 3,000." Wallahi akwai wadda har muka gama karatu mu dai Hajiya Sauran Tuwo muke ce mata, ban ma san sunanta ba. Hajiya Sauran Tuwo kawai, ita sauran tuwo take sayarwa. Sai ka ji ta tafi ƙauyensu, 'yar Gwarza ce, ta biya wa mutum 10 aikin hajji, tana nan a cikin gida. Wannan ana magana shekara 20 da. To mata, me yasa za ku zauna? Ki zauna hawan jini ya kama ki, ki zauna sai dai ki kwalliya, ki sa jambaki da gazal, ran da ya ƙare ki wulaƙanta. To kuma wannan baya nuna irin abin da yau wasu mata suke yi. Ta ce saboda za ta kare mutuncin kanta bari ta zama 'yar kwangila, ita ce ma'aikata kaza wurin yallaɓaiwa na. Idan wani afifi ne, wani ba afifi ba ne. Sannan in kina sa hijabi da niƙabi ba za a baki. Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, A cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce, "Idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu." Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, "Wance zo ki gwada." Aka gwada. Ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada. To Saudatu, eh to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane, a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce. Tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Mata da kuka zauna a cikin gida ba kwa sana'a, ba daidai ba ne. Ku shiga cikin birnin Kano ku gani. Tun muna ɗalibai za ka je ka ga yayin da wata take yin shinkafa da wake tana sayarwa a cikin gida, ana zuwa ana ci a ƙofar gida. Haka ne ko? Wata kuma tana nan, ita kuma tuwo take yi. Matan Kano fasaha ce da su. Sai kawai sai suka je, sai kuma wata ta kirkiro, sai ta dafa tuwo da la'asar. La'asar ƙarfe 5 sai ga tukwane tukwane ana ta dafa tuwo. Ba tuwon dare ba ne. In aka gama sai a kwashe shi, sai kuma sai abu sai a ninke shi a tukunya, kuma sai a sa leda. Gari na wayewa asuba sai a fito da wannan tuwo, sai a yanyanka shi, sai zama sauran tuwo. A ɗumama miyar kuma, sai ka ga manyan alhazan birni da 'yan boko suna ta aiko da kwanuka irin na zamani na Bature. Sai ka ji mutum ya ce, "Alhaji ya aiko na ba da sauran tuwo." Na nawa? Na ₦500. Tun duniya na kwance. Yanzu sai ka ga an aiko da katuwar kula haka, sai a ce, "Hajiya, eh, sauran tuwo ake so na 3000." Wallahi akwai wadda har muka gama karatu mu dai Hajiya Sauran Tuwo muke ce mata, ban ma san sunanta ba. Hajiya Sauran Tuwo kawai, ita sauran tuwo take sayarwa. Sai ka ji ta tafi ƙauyensu, 'yar Gwarza ce, ta biya wa mutum 10 aikin hajji. Zainab matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce, "Idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu." Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, "Wance zo ki gwada." Aka gwada. Ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada. To Saudatu, eh to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane, a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce. Tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Mata da kuka zauna a cikin gida ba kwa sana'a, ba daidai ba ne. Ku shiga cikin birnin Kano ku gani. Tun muna ɗalibai za ka je ka ga yayin da wata take yin shinkafa da wake tana sayarwa a cikin gida, ana zuwa ana ci a ƙofar gida. Haka ne ko? Wata kuma tana nan, ita kuma tuwo take yi. Matan Kano fasaha ce da su. Sai kawai sai suka je, sai kuma wata ta kirkiro, sai ta dafa tuwo da la'asar. La'asar ƙarfe 5 sai ga tukwane tukwane ana ta dafa tuwo. Ba tuwon dare ba ne. In aka gama sai a kwashe shi, sai kuma sai abu sai a ninke shi a tukunya, kuma sai a sa leda. Gari na wayewa asuba sai a fito da wannan tuwo, sai a yanyanka shi, sai zama sauran tuwo. A ɗumama miyar kuma, sai ka ga manyan alhazan birni da 'yan boko suna ta aiko da kwanuka irin na zamani na Bature.
Sai ka ji mutum ya ce Alhaji ya aiko na ba da sauran tuwo na nawa, na ₦500. Tun duniya na kwance. Yanzu sai ka ga an aiko da katuwar kula haka, sai a ce hajiya e sauran tuwo ake so na 3000. Wallahi akwai wadda har muka gama karatu mu dai hajiya sauran tuwo muke ce mata, ban ma san sunanta ba, hajiya sauran tuwo kawai.